Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 26. Yanzu burina na gaba shine in ga kin soma karatu. So nake ki ilimi a fannin addinin Musulunci ta inda nan gaba zaki zama mai faɗakarwa ta hanyar rubuce-rubuce wanda zai rinƙa warware matsaloli tsakanin ma'aurata da tarbiyyar yara wanda zai zama ƙalubale a cikin al'umma. Insha Allah wannan buri naka zai cika. Allah ya so haka. Amin. Shafa fuskar ta cikin raɗa ya ce, da fatan ban datse Maryama burinta na son zama barista ba. Ai Hamma, cikar burinka sama yake da na Maryama. Don haka burin Maryama shine ta zama profesa a fannin addinin Musulunci, kuma auto wurin yaɗa fatawa bisa koyarwar Islama. Rungume ta yi tsantsan wanda sai da ta yi ƙara. Sassauta riƙon yayi tare da kai sassan jikinta sumba. Martani ta soma maida masa cike da nishaɗi. Ringin ɗin wayan Maryama ya katse musu hanzari. Abu Sufyan ne ya ɗauko wayar, ganin sunan Ummi bayyane saman sikirin ɗin. Ya kallo Maryama, ta sauke kanta ƙasa. Matse ta yana kallon kiran da ya kuma shigowa a karo na biyu. Ki ɗaga. Ya miƙo mata, amma sai ta amma kafin ta ɗauka kiran ya katse. Afuwan Hamma, wallahi son jin voice ɗin Ummi ne ya haifar da haka. Jinjina kai yayi ya kwanta tare da zuba mata silin idanu. Cike da rashin kuzari ta kwanto jikinsa tana shafar ƙirjinsa alamun ban haƙuri. Kiran Ummi ya kuma shigowa, ɗauka ta tare da buɗe sifika. Assalamu alaikum. Ummi ta furta cikin nutsuwa. Da sauri Abu Sufyan ya tashi ya amsa wayar ya kashe, tare da kifa ta a ƙirjinsa ya saki kuka mai sauti. Ita ma Maryama kukan ta fashe da shi. Dan Allah muka yafe min, wallahi ba zan ƙara ba, na tuba. Suman kanta yake shafawa a hankali ba tare da ya ce ƙala ba, amma zuwa lokacin ya bar kukan, sai ajiyar zuciya yake ta saukewa. I'm sorry mijin Maryama, alfaharin babbanmu. Murmushi mai sauti yayi tare da jan hancinta. Ta yi hanzarin kifewa kansa tana goge fuskarta a jikinsa. Baki min komai ba matar Hamma. Kawai kewa Ummi da gida ne ya dawo min sabo. Gashi ba zan iya zuwa gare ta ba. Saboda me Hamma? Ina tsoron kada Abba ya kuma korata a karo na biyu. Wanda idan hakan ya faru ban san inda zan tsoma rayuwata ba. A'a Hamma, ka cire komai na fargaba, ka miƙa Rabbi lamuranka. Kai fa ce zuciya mara tsatsa ita ce take cikin samun nasara. To Maryama, zan jarraba. When? Not now. Kai Hamma, don Allah ka shirya gobe mu je. Shiru ya yi mata domin bai jin magiyarta zai samu karɓuwa. Ina son ganin matsiyociyar ƙanwarka Ayusha, sannan in kwanta jikin Ummi saboda ina ƙawar ɗumin jikin uwa. Tun tasowa na ban san shaƙuwa ta uwa da ɗiya ba. Haka ban taɓa ganin wani wanda ya zo a matsayin danginmu ba. Shi yasa nake so na je wurin Ummi. Duk da yana tausayin kansa, amma ya fi jin na Maryama saboda shi ya san inda zai ga nasa iyayen. Ita ko sai an nemo su, wanda bai san ta ina zai soma ba. Hamma, ka bani labarin mahaifiyata da yadda take da zama, wallahi ina cikin kewarta, musamman a 'yan kwanakin nan da mafarkin matar nan mai yawan kuka ya dawo min da wani salo. Kamar na me? Ba ta yin kuka yanzu sai sallah da addu'a, kuma kamar ni take nema saboda ina jin tana ambaton sunana. Idanu waje yake dubanta, ta langaɓe kai idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Ina son matar sosai Hamma, kuma tana bani tausayi matuƙa. Ina son ganin ta a zahiri na kwanta a jikinta. Share mata hawayen da ke zuba ya cikin girgiza kai. Murmushi ta saka masa ya maida mata da martani tare da janyo ta jikinsa. Abin da ya so mai mata ne yasa numfashinta ciccira. Please Hamma, ka bari har zuwa anjima. Kaga yanzu magariba ta kawo jiki. Shi neman lada baya da lokaci alfahari na. Ya raɗa mata hakan cikin kunne tare da toshe hanyar sake magana. Ƙarfe 10 suna zaune jingine da juna. Gefen su bowl ne mai ɗauke da yankakken fruit suna sha. A ina kika san Little? A ina kika san Little a matsiyociya ce? Ko ita ma a mafarkin kike ganin ta? Labarin kiran da ta yi ɗazun ta bashi. Yar dariya ya yi tare da cewa, My Lil A tana nan a yadda na san ta kenan. San girma bai canza ta ba. In mun haɗu zan canza ta, domin duka zan yi mata babu ruwana. Sosai sosai zancenta ya bashi dariya. Za ku yi sa'annin juna fa. Kina ganin za ta doka miki ta daɗi? Oho dai, abin da na sani ne ba zan ɗauki raininta ba. Allah ya taimaki ran sarauniya. Yadda ya jinjina mata ne ya bata dariya. Yaushe za ka bani labarin nasabata? Kamar yadda Baffa ya sanar min, idan bai samu dama ba, kai za ka faɗa min. Sai kin kammala jami'a. Zara idanuwa ta yi ya gyaɗa mata kai. Tura baki ta ta miƙe za ta mai.
Ta miƙe ya maido ta zaune. Zamewa ta ta kwanta. Shi ma kwantawar suna kallon juna cikin wani yanayi da ya sanya Maryama murmusawa. Ta kai hannunta cikin sumarsa ya lumshe idanuwa. Sosa masa kai ta soma a hankali. Idanuwanta na kallon fuskarsa cike da ƙauna mara misaltuwa. Zan sanar da ke labarin ki mata Hamma, amma ba yanzu ba. Ya furta idanuwansa lamshi. Allah ya kai mu lokacin lafiya. Amin. Kwanci tashi cikin amincin Allah, Abu Sufyan ya soma halartar shagon inda aka zuba masa yadukan maza masu tsada da masu sauƙin kuɗi tare da na hijabai kala-kala. Alhamdulillah, kasuwa babu laifi, da mutane na yawan shigowa siyayya. A cikin satinsa na uku ya soma fita shago. Alkhairori ya samu don har ya sanya Maryama a makarantar koyon kwamfuta saboda zaman kaɗaici, domin ya fita tun ƙarfe 8:30 baya dawowa sai ƙarfe 6. Shi ne ya tunanin samar mata da abin da zai ɗebe mata kewa kafin jarabawar ta ya fito. Tana jin daɗin karatun ainun, kuma ya ɗauke mata hankali ga barin tunanin son haɗuwa da mahaifiyarta da Ummi, domin in ta fita 12 sai ƙarfe 4, kuma da ta dawo ta yi sallah za ta faɗa kicin ko sadda Abu Sufyan zai dawo ta gama girki ko tana dab da kammalawa. Yau ya dawo ya samu Maryama cikin aiki don bata shiga kicin da wuri ba saboda assignment da ta tsaya yi. Zama ya a kicin ɗin suna hira har ta kammala. Ta shiga wanka, shi kuma ya nufi masallaci. Sai bayan isha'i ya shigo riƙe da bag ya ajiye gefe. Sannan ya zauna gefenta ya miƙa hanci ya shaƙi ƙamshinta. Ya lumshe idanuwa cikin jan numfashi ya furta, "Maryama sarauniyar ƙamshi. Kai ma Hamma ɗawisu." Dariya ya sanya ya tura hannunsa cikin rigarta. Ya kulle idanuwanta jin ya sauke hannun saman ƙirjinta. Ta kulle idanuwanta jin ya sauke hannun saman ƙirjinta. "Me kika sha suka ƙara cikowa, matar Hamma?" Tura baki ta yi ba tare da ta amsa shi ba. Latsawa ya da ƙarfi ta saki ihu mai ƙarfi. Ya ƙyale-ƙyale da dariya. "Hamma da zafi fa." "Kai haba alfaharin Hamma." Cikin ƙanne ido ya yi magana. Dukan wasa ta kai masa ya kuma sanya dariya yana ci gaba da wasa da su. Kare yau Hamma, na haɗu da wata mata a hanyar dawowa ta gida. Ina tsaye gefen titi don samun abin hawa sai ga ta yi fakin a gabana. Ta leƙo tare da cewa, "Rukayya, shigo in sauke gida ma gidanku na nufa." Ai ko amsa ta ban yi ba don tsoro. Ina ganin za ta fito na tsalla ɗaya hannun da gudu. Sai da na ga ta tafi sannan na dawo na samu Napep. "Rukayya?" Eh, da sunan ta kira ni. Kin san me diya? Girgiza masa kai tai. Ina ganin zaton ta Rukayya ce diyar Alhaji Saifuddin wanda na baki labarin, kun yi kama da ita sosai. Sai dai a muryar ku akwai bambanci saboda ita tana da saurin magana. Oh, wallahi kaga san ban kawo hakan ba. Ai da na tsaya na yi mata bayani. Ba kuma ita ma idan ta isa gidan za ta gane ba Rukayya ta gani ba. Kayan Hamma ta gani. Kawai da kai ta cikin murmushi. Yau Alhaji ya fidda zakka, ya bani kaso mai yawa. Ni kuma na sayo miki laptop domin ki ji daɗin karatu. Sannan gobe za a kawo mana kujeru. Duk cikin kuɗin zakkan na saye su. Yanzu haka ba rage ko naira ɗaya ba. Wani ihu ta buga wanda sai da ya firgita ya miƙe tsaye jikinsa na rawa. Dariya ta ƙirƙire da shi cikin nuna shi da yatsa. Aikan ya nufo ta a fusace. Ta ɗaga hannu sama tana buga leg. Kunnenta ya ja ya kuma rufe mata bakin ihun da tafin hannunsa. Jikinsa ta faɗa ya sake ta tare da rufe ta ya ƙasa da murya. Ba a nuna murna ta hanyar ihu a koda yaushe. An fi son faɗar hamdala. Don haka kada ki sake irin wannan abin na marasa ilimi. Ta Muhammad afuwa. Na gode, Allah ya bar mu tare, Allah kuma ya sa ka fi haka. Amin. To Hamma, yanzu zaka bani wayata ko? Eh, amma na canza miki sim. Dan kada in kuma kiran Ummi ko? Ke, ni zo ki bani abinci, yunwa nake ji. Ya kauce tambayar. Murmushi tai domin ta gano wayensa. Na ji an ce exam naku ya fito, cikin satin nan zan amso miki. Allah ya sa na samu abin arziki. Insha Allah za ki samu. To Hamma, mu je tare mana, kaga sai in leƙa gidan su Laila. A'a, ko ni iyaka na makarantar, domin ko gidan su Nafisa ba zan je ba. Shiru ta cikin jin haushi. Yatsan ƙafarsa ya tura mata a baki, ta ko buɗe baki ta saka masa cizo. Kafin ya riƙo ta ta gudu cikin girgiza kai ya koma ya zauna. Tare da mai da hankali wurin cika tumbinsa. Cikin ransa yana yaba mata wurin tsafta da iya girki. Cikin nasara, result ɗin Maryamu ya yi kyau. Sun yi murna sosai domin har walima ya shirya mata. Matan layinsu suka shigo taya ta murna. Duk yadda ta so kada a yi walima saboda ta ce ga hidiman makaranta zai taso, shi kuma ya ce wannan hanyar samuwar wasu hanyoyin alkhairi ne. Domin idan ka samu abin farin ciki to ka nuna shi ta hanyar yin sadaka, sai Ubangiji ya ƙara maka wasu hanyoyin samun masu yawa. Da wannan ya yi watsi da nata manufar. A wannan walimar ta haɗuwa da mutanen arziki.
Wanda yawancinsu sun haife ta, sa'anninta na duk 'ya'yansu ne. Haka dai a ranar suka taɓa ganin juna da matar Ayuba mai suna Abida, mace mai kirki kamar mijinta. Hakika ta ƙara tabbatar wa kanta Abu Sufyan haske ne cikin rayuwarta, kuma za ta jajirce wurin yi masa biyayya bakin iyawarta. Harkar kasuwancin Abu Sufyan na riguna ya zo da ababen alkhairi, don yanzu haka duk tafiya ana tafi masa da riguna guda 50 a maimakon 10 da aka fara da su. Yanzu haka duk bayan sati 3 zuwa 4 yana samun ribar da ya kai 10K. Yana samun ribar da ya kai 100K. Haka yana samun kyauta sosai wurin Alhaji Saifuddin, ga kuma ladan da ake bashi duk sati, shi ma mai tsoka ne. Sannan duk ƙarshen wata zai saya masa kayan abinci, wanda na wani watan na cimma wani, shi sa shi ma ke ba mu Ayuba wani abu cikin kayan abincin, tare da ihsani na kuɗi, domin shine silar komai da ya zama yanzu. Haɗuwar Abu Sufyan da Alhaji Saifuddin daga Allah ne, domin idan ka gansu tamkar ɗa da uba suke gudanar da lamarinsu. Amma har yau Abu Sufyan bai taɓa shiga cikin gidan Alhajin ba, inda iyalinsa suke, ko da zuwa gaida su matarsa ce. Ko da zuwa gaida matarsa ne, duk da shi Alhajin ya sha nuna masa son haka. A ganinsa zaƙewar ya yi yawa, gara dai su tsaya a haka. Yayin da a fannin Alhajin yake burin ganin haɗin kansa da ɗiyarsa Ruƙayya, saboda ya yaba da hankalinsa 100%. Ayusha na tsaka da ɓacin rai. Ayusha na tsaka da baccin rana ta farka cikin kuka ta sako zuwa falo. Zaune take gaban Ummi tana kuka mara sauti. Tambayar duniya Ummi ta yi mata amma babu amsa. Halamar ya soma bawa Ummi haushi, ta rufe ta da faɗa. Maimakon ta yi shiru sai ma ƙara bolin ɗin da ta yi. Idanu ta zuba mata tana son gano matsalar marainiyar. Takwarana, anya kina son kwanciyar hankalin umminki kuwa? Shiru ta da kukan tana jin ajiyar zuciya. Burin ki ɓacin rai yayi sanadina ko? Girgiza kai ta cikin share hawaye. To me matsalar ki? Yaya Abu Sufyan ne mafarki. Wai mun haɗu amma bai gane ni ba. Shiru Ummi ta yi, ta rasa wannan kalar ƙauna da Ayusha ke wa Abu Sufyan. Shekaru 11 bata gansa ba, amma ta kasa daina maganarsa. Duk in ta yi mafarkinsa kuma a kowane mafarki kalansa daban. Haka watanni 2 da suka wuce, ta tashi tsakar dare ta yi ta kuka. Har su bayi sannan ta yi shiru. Shi ma da ta tashi yin bayani sai cewa ta yi, wai Abu Sufyan ta gani yana ba ma wata budurwa abinci a baki cikin so da ƙauna. Wannan magana nata ya tsaya wa Ummi rai a rai, wanda har yanzu tana tuno shi. Ta ba ma zuciyarta cewa Abu Sufyan yana raye kuma ya yi aure ko yana shirin yi. Wallahi Ummi, ni yaya Abu nake son gani. Tun da ni ɗin amanarsa ce. Haka yake yawan faɗa min duk in yana koya min karatu. Idanu waje Ummi ke dubanta. Wallahi Ummi, ina tuno hiranmu da shi sosai. Ba na son sanar miki saboda halin tunanin da ke faɗawa. Takwara, ai da tunanin Abu Sufyan zan koma ga mahalicci na. Ni dai fata na Allah ya sa yana wuri na gari, kuma bisa tafarkin addinin Islama. Sannan kariya Allah ya ci gaba da bayyana shi har ƙarshen rayuwarsa. Insha Allahu Ummi, dukkan addu'arki a kansa tabbatacciya ce. Takwarata, yanzu kin girma, kwanan nan zaki soma karatu a jami'a. Da haka wannan koke-koken banzan ya kamata ki watsar da shi. Komai ya dame ki, ki daure ki miƙa shi ga Allah, domin shi ne masanin dukkan lamuran bayi kuma mai kawo musu ɗauki. Ni kaina burina in ganki bisa ƙarƙashin ikon Abu, bisa inuwar aure. Amma da alamu wannan buri nawa ba zai cika ba, duba da yadda ya yi mana nisa. Don haka ina roƙonki, ba don ni ba, ki cire Abu a ranki, ki tsaye da hankalinki wuri ɗaya har Allah ya haɗa ki da mijin aure na gari. Tunda kin ce ba kya son yaro na Bello. Eh wallahi, dan aure sa gara in mutu ba aure. Ta yi magana tamkar za ta saka kuka. It's okay, ni ma bana son auren tunda ba irinsa kike burin samu ba. Shiru ta yi tana hasko yadda za ta iya tsayawa da wani saurayi har su kwashe ta da daɗi. Jibi tafiyarki, ban ga kuma kina shiri ba. Jibi tafiyarki, ban ga kuma kina shiri ba. Taɓe baki ta ta miƙe tsaye. Ummi, bana son zama gidan Ammi ko kaɗan saboda iya yin yarinyar na Rukayya. Kin ga da na je hutu sanda na kammala JS2. Kullum sai mun yi dambe, ga ta ba ƙarfi ba, amma sai uban cika baki. Wallahi kunyar Ammi nake ji, amma da sai na zubar mata da haƙora. Inna lillahi. Ayusha, wai ke wace irin yarinya ce? Anya baki da shafin jinnu? Anya baki da shafar jinnu? Dariya ta sanya Ummi ta kawo mata duka ta gwabce gefe tana cewa, lafiya ta lau nake Ummi na. Kawai dai bana son raini ne. Kawai dai bana son raini ne. Sannan na iya hukunci idan har aka taɓo ni. Oh, ki ce ‘yar Islam kuka zame wa Hajiya Zainab a gida. Dole ki dage ba kya son zaman can tunda kin bibbige mata yara.
Sai da ta ja baya sannan ta ce, ai kam su twins ɗinta sun sha maruka domin ba sa jin magana. Hatta Ami tana bani dama na casa su. To a nan ne muke kwasan daru da ƴar ka iya mai shegen salo. Wai ita nan ta girma, kowa ta girme ni oho, kowa ta girma oho. Shiru Ummi tana kallon ta. Takwarana, ina ganin zaki fasa zuwa karatun nan gudun tashin hankali. Ni kam ina son zuwa Ummi. Kawai dai a banni a hostel ko a sama min wani wurin daban. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.